Mudi Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni ka.
Rukayya.
Na'am.
Ina so ki je gidanmu, ki samu mama, ki ce mata kina so a dakatar da maganar ɗaura mana aure nan da sati 2.
A dakatar da maganar aure? To ya Fahad, sai yaushe?
Nan da ƙanƙanin lokaci zan sanar da ke.
Me yasa kai wannan zaɓin?
Dama na sani. Dama na san ba za ki amince ba. Shi yasa na dinga fargaba kafin na gaya miki.
Ban fa ce maka ban amince ba, kuma ban ce maka ba zan amince ba. Kawai dai ina so ka gaya min dalili ne ta yadda in dai ta tambaye ni zan faɗa mata.
Ki ce mata ba ki gama shiryawa ba Rukayya, shikenan.
Soyayyarki nake buri ne, in kin bani ba zan yada miki ba, ban amsarki a labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba. Madafar ƙauna.
A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka Yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni ka zaɓa.
Kai, Kamal, ni ka reject ɗin call ɗina?
Madafar ƙauna.
Ba komai.
Kamar ya ba komai? Hmm? Ki gaya min na ce miki me yake faruwa? Kin fita fuska ki a sake, yanzu kin dawo da bacin rai. Ya ba zan tambaye ki me yake faruwa ba? Ni ce fa na kowa sanin ki tun baki san kanki ba, na san halinki. Amma yanzu kin dawo a halin haka kuma in tambaye ki ce wai ba komai?
Da gaske mama, ba komai, da akwai zan gaya miki.
To shikenan naji. Tunda kina da wata uwar da tafi ni wacce zaki iya zuwa ki gaya damuwarki, shikenan je ki.
Dan Allah mama, kai ki sa komai a ranki. Wallahi kin san ba ni da wata tafiki.
A'a, abin da ba zai yiwu ba ne, ni ba zan ɗaukar miki alkawari in miki ƙarya akan ba zan kawo komai a raina ba. Domin ku na riga na fahimci akwai damuwa a tattare da ke. Saboda haka idan har ba za ki gaya min damuwarki ba, shikenan tashi ki je.
Mama, kin ga fa ba wani abu ba ne. Yayi Fahad ne yake ciwon kunne, kuma na yi na yi da shi mu je asibiti. Ya ki, ya ce min wai yana da magani a gida. Kuma wallahi mama ba shi da wani magani. Kawai da yayi hakan ne saboda baya so ya je asibiti.
Shikenan, saboda wannan sai ki ɗora kanki irin wannan damuwa haka?
To mama, ba dole na sa damuwa a raina ba tun yanzu idan na gaya mishi magana baya ji, a haka za a yi auren?
Ni dai na baki shawara, ki cire damuwan nan, domin damuwa ba za ta yi miki maganin komai ba. Tashi ki je. Shi kuma Allah ya sauwaƙe. Iko sai Allah. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Hajiya Suwaiba. Ban ga Kamal ba yau ko a ofis, kuma na kira wayarsa, amma ban same shi ba. Na kasa gane me yake faruwa ne.
Ni ma ban sani ba.
Ban gane baki sani ba. Amsar da ya kamata ki bani kenan.
To me kake so in gaya maka?
Ya miki kyau. Yanzu Hajiya Suwaiba, kina ga cewa abin da kike ma yaron nan Kamal, abin da ya dace ki mishi kenan.
Kana ganin kenan hukuncin da na yanke bai yi daidai ba?
Amma kar ki manta, Kamal ɗanki ne. Duk duniya kuma baki da wanda ya fi shi. Ya kamata a ce kin sassauta ra'ayinki akan irin hukuncin da kika yanke wa Kamal. Sannan kar ki manta, wannan yarinyar da kike faɗa a kanta, kin san dalilin zamanta a gidan nan. Mahaifinta shi ya roƙe mu alfarma kuma na sanar da ke. Babu abin da baki sani ba. Amma yanzu kin tada jijiyoyi kina ta faɗa. Wanda ni na kasa gane dalilinki akan hakan.
Lallai, Alhaji kenan. Yanzu saboda Allah da Annabi ita kake aure ko ‘yar uwarta? Babu gidan kowa da za ta je ta zauna sai nan gidan? Wai ma tukunna in tambaya, shekaran mu nawa da kai? Ka taɓa ganin na ɗauko wani ɗan uwana da zumma izo izauna zaman da zai iya wuce sati a gidan nan in ba sauka ake yi ba? Dole ne ita sai ta zauna ta tafi wani guri ma in haka kake ji, kama mata haya a wani gurin ta je ta zauna, amma ba a nan gidan ba.
Amma kar ki manta, sakamakon gudun gurɓacewan tarbiyyarta da kuma irin ƙawayen da take da su a makaranta, ya sa mahaifinta yi min magana, kuma sanin kanki ne. Yarinyar nan tana karatu a garin nan tun kafin aure yayarta.
Alhaji, ni fa burina kawai ka sallami yarinyar nan ta bar gidan nan. Dan ba zan ci gaba da zama da ita a gidan nan ba. Idan kuma ba za ka sallame ta ba, to wallahi za ka ga irin hukuncin da zan ɗauka, don wallahi ba zan bar ta ta ci gaba da zama a nan gidan ba.
Hello?
Hello? Hajara, wai ina kika shiga ne nake ta kiran wayanki biki ɗauka ba ne?
Kin ga wallahi mun fita unguwa da Salim ne kuma wayan yana cikin jaka na sashi a silent sai da na dawo gida yanzu kuma na duba na ga miss call ɗinki, ya aka yi?
Abubuwa sun lalace Hajara. Kamal ya kusa zamto ba nawa ba.
Ah, garin ya me kuma ya faru?
Munafukai sun kai wa mahaifiyarsa gulma. Ta ce muddin ya ƙara kula ni sai ta tsine mishi. Na shiga uku Hajara, me ya mafita?
To fa, abin har ya kai haka? Daman na faɗa miki, tun farko mu ɗauki mataki akan wannan tsohuwar tasa. Kika nuna ke a'a saboda daɗi soyayya, kin ga yanzu da abin ya nemi kwaɓewa, me ne kuma zaki zo kina nema na?
Na gani, yanzu kuma duk wata hanya zan bi don ganin na mallaki Kamal.
To, na ji. Amma kafin ki fara yin komai, ki fara maganin munafukan da suka kai wannan munafancin. Domin mu ba ma barin yafiya ko ta kwana. Kawai a yi ta ta watsi.
Wannan haka yake ƙawata.
Hello?
Amarya mai jiran gado. To ya labari?
Wani abu zan tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
A ganin ki, me mama ta ɗauka mai muhimmanci kamar aurena da yayi Fat?
Gaskiya dai ban taɓa ba. Ban taɓa ganin wani abu da ta bashi muhimmanci kamar wannan ba.
To ke me kike ganin zai sa ɗaga aurena da yayi Fat?
Ƙwaƙƙwaran dalili.
Kamar me?
Umma, ko ke, ko ni, ɗaya a cikinmu ya mutu shine zai sa a ɗaga wannan auren. Amma har in dai muna raye, to ban ga wani dalili da zai sa a ɗaga wannan auren ba.
Za ki iya kwatanta min matsayina a gurinta?
Kamar ni kike.
Zan iya neman wata alfarma a wurinta na rasa?
Babu.
Har da neman a ɗaga aurena da yayi Fat?
What? Ki ce a ɗaga aurenki da ya Fat kuma? Karwa ki suma.
Saboda?
Saboda ba za ta ɗaga ba. Ai ko umman ku ce ta ce a ɗaga wannan auren, ba za ta ɗaga ba.
Ko ina da dalili?
Kar ki soma mata ma wannan magana. Dan idan kika mata wannan magana, nan ki in yi dubu sai ya ɓaci. Amma me yasa kike so ma a ɗaga auren nan?
Zan kira ki.
Alhaji, ya yanzu baka ce komai ba, kuma ina son ji daga gare ka.
Na me fa?
Maganar auren yaron nan ne mana. Saura sati 2, kuma sati 2 kamar yau ne.
Wallahi kina ban mamaki.
Mamakin me kuma na baka?
Ha, mamaki akan wannan auren mu.
Baka san da ita ba ne?
Ba wai ban san da shi ba. Na san da shi.
Kuma shine zaka ce na baka mamaki?
Eh, yanda aka yanke hukunci ba a sanar da ni ba dan ba ni da amfani. Bai kamata kuma yanzu ni a zo a sako ni ba.
Alhaji, ban sa ranar auren da tunanin baka da amfani ba. Na san ban da matsala da kai shi yasa. Na sha yanke hukunci kuma idan na zo na sanar da kai shi kenan.
Wannan ya bambanta da wayancin. Wannan maganan aure ne. Girman wannan lamarin maganan ya fi ke kaɗai ki yi gaban kanki ki yanke hukunci.
Alhaji, wai auren nan ne baka so ko me? Kawai ina so ka gaya min in ji.
Oh, ko kaɗan. Ni ko nake son wannan auren. Amma ki sani, na fi son farin cikin ɗana fiye da komai.
To shi kenan.
Ya yi abu kuma ku za ku lafta yaro.
Assalamu alaikum salam. Ah, mama. Lafiya na ga kin shigo ranki a ɓaci kuma kin yi shiru?
Maganar auren nan ne yake so ya dagula min lissafi.
Wani abun ne kuma ya kuma faruwa?
Ina ganin Rukayya nan gidan ya kamata da dawo da zama. Wannan shine mataki na ƙarshe.
Wa alaikum salam.
Baki bacci ba?
Barci yayi kaɗan ya ɗauke ni a wannan daren.
Sai dai me?
Sai mutuwa.
To, Allah ya kyauta.
Amin. Ba dai ka fara bacci ba.
Wallahi ban yi bacci ba, kin ganin nan a zaune.
Kana me?
Ina tunani kuma ina taraddadin abin da zan fuskanta daga gare ki.
Ni kuma abin da zan fuskanta daga gurin mama shi nake tsoro.
Kamar me kenan?
Rashin amincewarta da buƙatar mu.
Rukayya. To me yasa kike tunanin kamar ba za ta amince ba? Ko wanne ya gaya miki?
Bincike ya nuna cewa babu abin da mama ta ɗauka mai muhimmanci kamar aurena da kai, kuma babu dalilin da zai sa ɗaga auren nan ko da kuwa mahaifiyata ce ta nema ɗaga. Abubuwa ƙwaya uku ne kacal za su iya sa ɗaga wannan auren.
Kamar me da me kenan?
Ko dai umma ta ta rasu, ko abban ku ya rasu, ko kuma Zara. Su ne dalilin da zai sa kawai a ɗaga wannan auren matuƙar muna raye.
Wa ya gaya miki haka?
Bincike ne ya nuna haka.
To ke kika yi binciken ko kuma sawa kika yi aka miki binciken?
Ni nai da kaina.
Rukayya, wannan binciken naki ba gaskiya ba ne ba. Sai dai kawai ke ce kike so ki gaya min cewa ba kya so ba za ki abin da na saki ba.
Ba fa ce maka ne haka ta faru ba. Kawai amsar binciken da ne nake gaya maka. Kar ka damu, zan yi abin da ka sa ni, amma fa da sharaɗi.
Menene sharaɗin?
Zan je na samu mama, zan kuma yi mai yiwuwar in yi duk abin da zan yi in ga ta amince, amma kamar alƙawarin amincewa da duk amsar da ta bayar.
Okay.
Wayo Allah na. Wayo Allah na wayo. Wayo Allah na. Wayo. Hajiya! Wayo Allah hajiya ta! Hajiya! Wayo Allah na. Wayo wayo.
Subhanallah, subhanallah. Babu tsala ne? Lahiya. Me ya faru?
Wayo Allah na. Wayo.
To in kama ki mana ko ne?
Wayo.
La ilaha.
Mama.
Har kin fito?
Na fito. Mama, dan Allah dan Annabi, ki cire damuwar nan a ranki. Wallahi ban san ganin ki a wannan yanayin.
Wannan damuwan ai na ɗan wani lokaci ne. Nan da ba da daɗewa ba zai fice.
Na fi so ki ce kin cire yanzu.
Alhaji da Fahad sun haɗa min kai, wannan abun shi kaɗai yake min ciwo.
Insha Allah duk wuya duk tsanani ina tare da ke, ba zan taɓa juya miki baya ba. Sannan duk abin da kike so ya faru, shi zai faru insha Allah.
Ni dai ki sa ni cikin addu'a domin in kare mutuncina kuma fita kunyan ƙawata tare da ɗiyarta.
Mutuncinki da kimarki a idon ƙawarki da ɗiyarta ba zai taɓa zubewa ba, sai dai ma ya ci gaba da ƙaruwa insha Allah.
Ban taɓa zaton zan samu matsala a cikin wannan ƙudurin nawa ba, wanda na daɗe ina tsarawa shekara da shekaru.
Mama, ki sa a ranki ba a samu wata matsala ba, kuma har yanzu lokaci bai ƙure ba. Da wanda kika shirya da abin da baki shirya ba, insha Allah zai faru a wannan auren.
Ba sarewa ne ba, amma idan hakan zai faru dole sai na samu haɗin kan Fahad tare da Alhaji.
Mama, haɗin kan Yaya Fahad kin riga kin same shi, sai dai ki samu haɗin kan Abba kawai.
Haɗin kan Fahad ɗin ma ai bai gama samuwa ba Zara.
Mama, ki sa a ranki. Haɗin kan Yaya Fahad kamar kin riga kin samu. Yaya Fahad a ƙarƙashin ikon ki yake, ko me kika sa shi dole yayi, ko da ko zai rasa ransa. Ki sa a ranki wannan haɗin kan kin riga kin samu, sai dai kuma wani. Ni zan tafi, sai na dawo.
Gaskiya ne, sai kin dawo.
Duk da yake zato abin ya wuce haka. Samira, ban san ta yadda zan kwatanta miki tashin hankalin da nake ciki ki fahimce ni ba.
Kai kuwa me ya jefa ka cikin tashin hankali haka?
San ki ne Samira, shi ya jefa ni.
In dai ko sona ne, ya kamata ka haƙura da ni.
Saboda?
Saboda ya jefa ka cikin tashin hankali.
Ci gaba da zama da sanki a tare da ni shine zaman lafiyata.
Ta ya za a yi abin da ya jefa ka cikin tashin hankali kuma ka ci gaba da zama da shi, ka ce shi ne kwanciyar hankalinka?
Halin da zan shiga da na cire sanki a cikin zuciyata sai ya fi halin da nake ciki yanzu kuntata mu.
Ka yi tunani da abin da ka faɗa. Zaman lafiya shi ne rabuwa da duk abin da zai sa ka a damuwa.
Ban da so. Ban da so Samira. So ba a yi masa haka.
Har da shi Fahad babba.
Yanzu idan na ce zan cire sanki a cikin zuciyata, ban san ya zan yi ba. Ban san kuma hanyar da zan bin cire sanki a cikin zuciyata ba Samira.
Aiko ka shirya cin jarabawarsu.
Shirin da nake yi kenan yanzu. Zan yi duk mai yiwuwa dan ganin ban faɗi akan jarabawar sanki ba.
Duk abin da za ka yi, ka lissafa da ƙaddara. Ciki har da samu da rashi, nasara ko faɗuwa. Kaga idan kai haka, za ka samu komai da sauƙi.
Samira, ina son kaddarar da haɗa da ke, har kuma ta koya min sanki mai tsanani.
A kullum ina jin daɗi inda kake nuna kana so na.
Da yamma zan zo in ɗauke ki mu je wajen shaƙatawa. Zan kuma nuna miki kalar san da nake miki. Za mu je ɗin?
Idan ya yi daidai da son ranka, sai mu ji.
Okay, thank you.
Well done, yaya. Very good.
Zara, ya aka yi ne?
Yanzu na ji dalilin da yasa kake bijirewa maganan mama, kuma yanzu na ji dalilin da yasa kake wulaƙanta Rukayya kake wahalar da ita.
A'a, wai me ke nufi da wannan magana ne?
Duk abin da nake nufi ka sani, wallahi in baka yi gaggawan dawowa hayyacinka ba za ka sha wahala.
Ke? Wace ina ruwanki da rayuwata ne? Ba ruwanki da rayuwata.
Da ruwa na mana, tunda har na kama kana magana da mace da wata 'yar iskan kake waya, ko ma wace ce ka gaya mata ta makaru.
Ke? Ina wasa da ke ne? Ranki zai yi mugun ɓaci, kin san halina wallahi.
Wallahi ko kashe ni za ka yi ba zan yi shiru da bakina ba.
Ni kike gaya haka?
Kai da ka ƙi bin maganar mahaifiyarka, ta ya kake tunanin ni zan bi maganar ka?
Kin ga Zara, ki san me nake so da ke? Dan Allah ki ja baki kike shiru. Idan kika sake na ji wannan maganan a bakin mama. Zara! Zara! Oh my God. Kai.
Menene ya faru?
Mama, wallahi yaya Fahad ba shi da kirki, ba shi da adalci.
Me ya faru?
So yake ya zubar miki da kima, ya zubar miki da mutunci mama. Mama, yaya Fahad so yake ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki. Baya ganin kiman ki mama. So yake ya miki butulci, ya ki yarda akan abin da kike so ki mai.
Mama, yarinyar nan kokariya take, duk abin da za ta gaya miki ba gaskiya ba ne. Shari kawai za ta yi mu.
Yanzu ka fi jin tsoron mama akan Allah? Kai canka, ban yi tsammanin ka fi jin tsoron mama akan Allah ba.
Wai me yake faruwa ne kun barin cikin duhu?
Mama, kama shi na yi dumu-dumu yana waya da budurwa tare da mata alƙawarin zai aure ta. Ko me zai faru sai dai ya faru sai ya aure ta.
Budurwa?
Budurwa mama, kama shi na yi ganin idona yana cewa sai yayi duk mai yiwuwa ya aure ta, babu kuma wanda ya isa ya hana shi.
Fahad? Daman wannan ne dalilin da yasa baka jin magana na? Ka fi jin maganan budurwa a kaina ko?
Mama, yarinyar na gaya miki shari ne, ba abin da ne fa, shari ne kawai fa.
Wallahi mama ba ƙarya nake ba, ai gashi na a gaban shi na faɗa.
Zan gaya maka gaskiya. Kada ka ɓata ma kanka lokaci, ka ɓata ma 'yar mutane lokaci. Kana da wadda za ka aura, ita ma ka bata je ta samu wanda take so ta aura. Amma fa idan ka ji.
Ya ne, kina ina haka?
Ai wala ina hanya.
Ina zuwa?
School mana.
Kina da matsala Zubi.
Wace irin matsala?
Me za ki je school ki? Yau fa ba mu da lectures fa.
Wallahi tallahi na manta.
Ba wani mantawa da kika yi. Shi yasa na ce ki mallaki timetable. Da kina da shi, za ki san lokacin da kike da class da lokacin da baki da shi. Kin ga abin da za a yi, mu haɗu a gidan su Hajara yanzu.
Okay, to shikenan. Bara ma in kira su ne.
Hello?
A kwana a hantsi, sammako sai mummuna. Kasa uwar bacci, ana sana'an ne?
Wallahi kamar kin sani.
Ba dai cin baccin safe ba.
Wallahi yanzu da na tashi.
Allah ya shirye ki Hajara. Sallar asuba ma ba a maganarta.
Wallahi Samira kin cika surutu. Ki tsaya iya abin da ya shafi ki kawai.
To na yi shiru. Ga Zubu nan hanya zuwa unguwarku. Ni ma yanzu zan tashi in shirya in taho ma za mu haɗu a nan.
Ok, to ba matsala, sai kun zo.
Zara ce?
Na yi.
Lafiya lau. Lafiya lau, ya umman taku?
Tana nan lafiya, ta ce a gaishe ki.
La sarki, ina amsawa.
Umar ɗaya na ciki ne?
Tana ciki.
To Umar, bari in ji.
Yawwa, ɗan mata.
Na ɗauka sai an jima za ki zo ai.
A'a, yanzu zan zo, ta zan iya haƙuri har sai na zo wani abu da ke faruwa.
Zara, me yake gani zan yi wa mama in sa ta ɗaga auren nan?
A ɗaga aure kuma zuwa yaushe?
Zuwa nan da wani lokaci.
Rukayya, zan taimake ki akan mama ta ɗaga auren nan, amma sai kin faɗa min gaskiyan abin da zan tambaye ki.
Tambaye ni.
Me yasa kike so a ɗaga auren nan?
Idan an ɗaga zan sanar da ke.
Ta ya za a yi in taimake ki? Dole sai na samu wata amsa da zan faɗa mama idan ta tambaye ni.
Yaya Fahad ne buƙaci na haka. Ta hakan zai gane ina son sa wai ko ba na son shi.
Me yasa namiji ba abin yarda ba ne? Me yasa maza ba su da adalci? Har yaushe gaskiya za ta rinjayi ƙarya a cikin soyayya? Yaushe maza za su dinga ma mata adalci? Yaushe maza za su daina cutar da mata?
Zara, me yake faruwa ne?
Yaushe za mu samu lokaci ne in je na koya miki tsallaka titi?
A'a. Ani ba sai ka koya min tsallaka titi ba, saboda azan ake yi. Kuma idan aka yi azan sai na yi saurayi, kuma zai ce yana sona.
Oke, kina so ki gaya min da wasu kenan bayan ni?
A akwai wasu mana.
Ki daina gaya min wannan magana idan ba so kike mai hatsari ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.